Shekaru 65 da samun 'yanci, masana harkokin yau da kullum a Najeriya sun tabbatar da cewa duk da matsaloli irin su yunwa, fatara, rashin tsaro da rashin wutar lantarki mai inganci tsawon shekaru 65, duk da haka 'yan Najeriya sun nuna jarumta sosai a fannoni daban-daban. Dr. Ibrahim Baba Shatambaya ɗaya ne daga cikin masu yin sharhi na yau da kullum a Najeriya, ya tabbatar da cewa 'yan Najeriya sun yi fice ƙwarai da gaske a fannoni daban-daban. A ɓangaren ƙwallon ƙafa, ƙungiyar Super Falcons ta mata ta Najeriya ta lashe kofin Afirka har sau 10 duk da waɗannan ƙalubale. Haka kuma Super Eagles sun samu nasarar lashe kofin zakarun nahiyar Afirka har sau uku, kuma sun yi fice a gasar cin kofin duniya na ƙwallon ƙafa, wato World Cup a FIFA. A gasar Alkur'ani kuma, Najeriya ta sha samun nasara daga mataki na ɗaya, na biyu har zuwa na uku. Haka kuma akwai Jelani Aliyu, wanda ɗan asalin jihar Sokoto ne, ya yi fice sosai a wajen zana motoci a Amurka, kuma yanzu yana Najeriya yana ba da gudunmawa ƙwarai da gaske. Bugu da ƙari, akwai Ngozi Okonjo-Iweala, wacce da minista kuɗi ce a Najeriya. Ta zama mace ta farko a Afirka da aka zaɓa a matsayin shugabar ƙungiyar kasuwanci ta duniya gabaki ɗaya, wato World Trade Organization. A wane irin fannoni ne kuke ganin 'yan Najeriya sun yi zarra duk da irin ƙalubalen da masana suka zayyano daga samun 'yancin kai? Ku rubuta mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.